Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar yadda muka kawo maku wannan taro gagarumi na murnar haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gashi an gudanar da taro lafiya, an tashi lafiya cikin aminci.
Alhamdulillah.
Kuma kamar yadda muka kawo maku taro kun gani, to kuma ga mu da ɗaya daga cikin jagororin wannan taro. Amma 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita daɗi. Khalifa, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Masha Allah.
Da farko, da ni da masu kallo za mu so mu ji sunanka cikakke.
Na'am, to bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Na'am.
Sunana Muhammad Sani Imam Sa'ad.
Na'am. Khalifa, tun da yau ne farkon shigowarka wannan shafi namu, ta yi za mu dinga kawo ka akai-akai.
Na'am.
Za mu so mu ɗan ji ɗan tarihi ko da a taƙaice ne, ma'ana garin haihuwa, ɗan karatun da aka yi na addini da kuma karatun zamani da ake cewa.
Na'am, to alhamdulillah, almajirin naku an haife shi a garin Bakori a shekara ta 1995.
Na'am.
Na yi karatun primary, na fara a Ramalan Model, daga baya na koma Dr. Habibu Sani Imam.
Na'am.
Daga nan na koma Pilot, a nan na gama primary school.
Na'am.
Daga nan na tafi secondary school a ATC, a lokacin Arabic Teachers College Katsina. Daga baya ta koma Sonkai Sa Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies.
Na'am.
Na fara 2007, na gama 2013.
Na'am.
Daga nan sai na ci gaba da karatu a kwalejin horar da malamai FCE Zaria. A 2014 na gama 2017.
Na'am.
Daga nan cikin ikon Allah na ci gaba da karatu a Jami'ar Ahmadu Bello a 2018, saboda irin abubuwa dai na corona da aka yi ta abu, muka gama 2025 insha Allah.
Na'am.
A wannan shine dai a taƙaice ƙarshen matakin karatu dai digiri ne.
Na'am.
Insha Allah.
Akramakallahu, kafin mu tsunduma a cikin wannan shirin tsundum.
Na'am.
Akwai kasan wani idan wani occasion ya tashi, za ka ga yana nuna farin cikin shi ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar birthday haka, kamar a ce gobe sallah, kamar a ce gobe Kirsimeti, gobe muke old boys, gobe muke kaza, gobe za a daura man aure.
Gaskiya ne. Gaskiya. Ne. ne. Na'am.
Amma shi Shehu Ibrahim da aka tambaya ya ce, sai Shehu Ibrahim yake cewa fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi faɗaha habibullahi ma gaira ma wa ma.
Radiyallahu ta'ala Na'am.
Wani baitin kuma Shehu yake cewa idan kuka sa'o'ina da lokacina fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi.
Waqti wa sa'ati li
Ya ake jin farin ciki yau wannan rana kuntume da aka yi shugaban halitta Annabi
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi wannan rana farin cikin da bawa yake shiga ciki ba zai misaltu ba.
Na'am.
Sai dai kawai a ɗanyi abin da za a iya, saboda wata rana ce wadda mu a wurinmu a duniya ba mu da kamarta.
Haka.
Saboda abin da Allah ya kawo mana wanda duk duniya babu kamar shi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wanda shi da kansa yake faɗin cewa man fariha bina farihna bihi, wanda ya farin ciki da mu za mu yi farin ciki da shi.
Haka.
To ba mu da kamar wannan rana, saboda duk wani alkhairin duniya da muka samu, to Annabi Muhammadu shine sila.
Haka.
To in dai za ka yi farin ciki don wani abu da ka samu a duniya, to ga tushe, ga jigon wannan farin cikin.
Haka.
To shi yasa komai namu, bikinmu, sallar mu, idin mu shine wannan maulidi.
Haka. Wato ina fahimci akaramakallahu ya yi farin ciki da wannan rana fiye da kowace rana a rayuwar shi.
Wallahi ba ma mahaɗi.
Na'am.
Ba mahaɗi.
To akramakallahu, a cikin bayanan da kai, wanda su ma insha Allah za mu kawo masu kallo su a cikin bayanan da kai a cikin masallaci.
Na'am, akrama.
Ka saki gwalagwalai ƙwarai, wanda shi ka san an ce wai kama da wani batawa ne, kuma mai ta'alimi yana cewa li kulli ila shawul ila harakatu, amma walakin azizu fil rijali sabatu. Me baka ƙarfin gwiwa kake ganin, ka san an ce ana gadon kuɗi, ana kuma gadon littattafai, ana gadon kayan faɗa, amma ba a gadon ilimi sai an yi.
Gaskiya ne. Gaskiya
Me baka ƙarfin gwiwa kake ganin ya kamata turban nan ta mahaifinka ka riƙe ta ka'in da na'in ka kai wasa da abin? Saboda daga jin bayanan an san an ce wai ko da kura ta kare yanzu yan magana, to akwai 'ya'yanta a rami. Me baka ƙarfin gwiwa kake ganin wannan abin na gidanku ya kamata ka riƙe shi hannu biyu biyu don ka kai ga makasudi?
Alhamdulillah, wannan magana ta sa na tuna da mahaifina.
Na'am.
Allah ya ƙara jaddada rahama ga ruhin Maulana Sheikh Sa'ad Sani Imam.
Amin saboda Amin saboda
Tun muna yara 'yan ƙananu mun taso a cikin irin wannan tarbiyya ta Hidima wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk inda ake irin wannan hidimar, tun muna yara za a ɗauke mu a baya ne ko a keke.
Na'am.
In mun je za mu yi karatu ne na Alkur'ani ko yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To tun lokacin aka dasa mana wannan ƙauna da soyayya ta Annabi Muhammadu da kuma ƙoƙarin neman ilimi akan abin. Da soyayya da ilimi tafi, soyayya ta isa, amma in ka hada da ilimi tafi. To wannan shine sila, mahaifina shine silar dukkan wani abu da na zama, sai kuma sauran malamai kamar irin Maulana Sheikh Muktar, ba za mu taɓa mantawa da shi ba, dan kusan shine transformer caji na a ɓangaren soyayyar manzon Allah.
Ta nan karanta yake shigowa.
Gaskiya shine sila. Bayan mahaifina to Maulana Sheikh Muktar Ɗaiba, Allah ya ƙara mushi lafiya.
Amin saboda
Shine sila gaskiya, saboda nakan je lokacin maulidin haihuwa ba ma tsayawa a Bakori. To nakan je Kano ko zawiyar Shehu Man Tijjani, Shehu Malam Mai Hula, Shehu Dan Almajiri, haka muke yawo ni da abokina Malam Anas Ibrahim. To daga baya muka tsaya muka tunanin, to ya za a ce kullum sai dai mu je mu raya a wani gari, me zai hana mu tsaya mu raya namu ba? To cikin ikon Allah da muka yi wannan tunani, to abu ka san shugaba ma an ce wa shawirhum fil amri, ya shawara. Sai muka taru da yan uwa ɗin yan gamayya da ake faɗa. To nan ba suka ce lallai ya kamata, sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, kuma muka dogara da wannan ayat ta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To da kan muka haɗu ɗin, sai gashi abu shekara ta farko iyayenmu da sauran magabata kuka suke, suna cewa ashe za su ga irin wannan ranar a garin Bakori yadda ake a wani gari, a ce Bakori ma za a yi wannan. To wannan iya wannan ya ishe mu alfahari.
Haka.
Alhamdulillah.
To Khalifa, saboda lokaci, tunda mun yi magana kan abin da ya shafi karatu, ana ganin cewa tunda ka yi maganar soyayya, wasu sukan ɗauki soyayyar kaɗai ba su haɗa da karatu ba. Kuma ana cewa da haƙiƙa da shari'a tare suke, ƙurina jami'an, kamar imani ne da kunya, in babu ɗaya babu ɗaya. Kuma shehun nan duk da muke mu a wurinmu za mu iya gwada shehu ko ina, kuma za mu iya gwada shehu gaban kowa, domin shehu ya kai in ma ana wucewa shehu ya wuce.
Tabbas.
Kuma shehu bai samu wannan abun ba sai da ya karatu kamar zai kashe kanshi.
Sosai sosai.
Yana cewa wa an walidi shekhi, ya san cewa baban shi shehin shi ne, amma ya san abin ba a gado, ya tsaya ya karatu.
Tabbas.
Kuma mafi yawa a irin ɗan karatutukan da muka yi bakin gwargwado, alhamdulillahi, shehu mun ji labarin cewa, ko in ce mun gani a rubuce, shehu har sallar la'asar da ake bin shi ta ƙarshe sai da ya biya ta kafin ya tafi.
Har lazumi ma.
Kaga kenan shehu baya da bashin komai a bisa kan shi. Kuma mafi yawa in zaka ga 'ya'yan shehu, za ka gan cikin sutura mai kyau, kamala mai kyau, natsuwa mai kyau, komai mai kyau. Wani kira gare ka ga 'yan uwa al'umma wanda suke alakanta kansu da faira, amma ba a ganin su da irin ɗabi'u irin na 'yan faira? Domin an ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk yayi kama da shehu ya kamata a same shi cikin irin ɗabi'un shehu, ma'ana kullum makaranta, kullum ina za a fatawa kaza da sauran abubuwa. Wani kira za ka ga irin waɗannan abubuwa da 'yan uwa suke yi a wannan kadamin da muke yanzu?
Alhamdulillah, akramakallahu ya yi tambayoyi masu muhimmanci, ya taɓo ilimi da kuma ɗariƙa da kuma soyayya da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ilimi shine farkon jiguwar rayuwa. Shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk muna karantawa cewa abin da Allah ya fara umartarsa da shine a karatu. A cikin kogon nan na Hira, abin da ya faru ya faru, ilimi ne. Kuma ilimi shine wanda Allah ya fifita annabi Adamu akan sauran mala'iku. Allama Adamu al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni, har zuwa ƙarshe. To lallai ilimi shine jagoran dukkan rayuwa. Mutum zai iya rayuwa in babu ilimi, amma rayuwar tasa ba za ta zama ingantacciya ba. Amma inda kawai ilimi, to komai nashi zai yi shi a tsare akan ka'ida. To shi ko ilimi, musamman ilimin da ya shafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in mun ce addini, to Annabi Muhammadu shine addini. To ba yadda za a yi a fara yin shi sai da ilimi.
Gaskiya ne.
To don haka lallai yan uwa dole mu tashi tsaye wurin neman ilimi, tunda shugaba sai da ya nemi ilimin nan, ko kuma in ce sai da Allah ya umarce shi da ya fara neman ilimi ko ya karatu a zahiri. Da dama shi dai malamin sa Allah ne, ba wani wanda isa ya koya wa Annabi wani abu.
Ahsana ta'dibi.
Ahsana ta'dibi. Da wasu na kawo maganganu akan hadisin. Abu na gaba, magana Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya gama sallamar mu, ba abin da za mu ce ma Shehu Ibrahim sai dai Allah ya kara mai kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da kan shi faɗi cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal basiru ba'idu.
sirtu
Yace duk inda shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cire kafarsa ya tafi, to ni ma zan ina daga tasa, ni ma zan aje wurin. Idan kau ya tsaya, to inda ya tsaya ba zan ƙara taku ɗaya daga nan ba.
Haka.
Dan haka kenan shehu duk abin da Annabi ya umarta shi yake yi, abin da Annabi ya hana ya bari.
Wani wurin kuma zaka ji yana faɗi cewa uwahidu rabbi summa ahwa Muhammadan. Zaka ji ya ce ina kaɗaita Allah, Allah shi kaɗai ne, sannan kuma ina son Annabi Muhammadu. Kai har can ya ce ma ni kowa na da specialization, kamar ni abinda na karanta a ce kaza. To Shehu Ibrahim ya ce shi inda kawai ya fi ƙwarewa shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma ya kira ga mutane, dama ya san irin abin da zai zo a wannan zamanin, a ya nasu ya ko mutane, hallul hazwa, ku ƙyale dukkan wani wasa ko wargi, waqafu Muhammadan, ku tsaya gaban Annabi Muhammadu. Wa illa idan kuka ki, to za ku ga tsawon zamani na rabu da ku. Naka duk mai alakanta kansa da Shehu Ibrahim amma baya son, baya koyi da abin da Annabi ya umarni da shi ko ya hana, to gaskiya wannan bai bi turba irin turba da Shehu Ibrahim ya bi ba. Amma kamar yadda ake cewa, duk yadda uwa take abin nan ba ta rabuwa da 'ya'yanta. Duk yadda muka so ba za mu raba kanmu da su ba. Muna musu addu'a, ba ma musu mummunan addu'a ta Allah ya watsa su ko wani abu, a'a. Kullum addu'a mu ita ce 'yan uwanmu ne, to Allah ya shirye su. Allah shi almusawwiru ne, zai mai da fari ya zama baki. Kuma idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To dan haka muna kamun kafa da kadarin manzon Allah, waɗanda suka sauka kan wannan hanya, tunda haƙiƙa gaskiya ce, shari'a gaskiya ce, la ilaha illallah haƙiƙa ce kenan, Muhammadur Rasulullah shari'a kenan. To Allah ya dawo mana da su a hanya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To Khalifa, muna godiya. Kafin mu rufe wannan shiri, akwai kasan 'yan adam Allah ya yi su daban-daban, kuma Allah ya yi kowa da zukata iri-iri. Wani lokaci kakan yi ƙoƙarin aikata alkhairi, kamar yadda bayaninka a baya ka ce kakanni da iyaye da suka ga wannan abin sun yi farin ciki ƙwarai, suna tunanin ashe akwai radda Allah zai nuna musu irin wannan abin. To wani kira gare ka ga al'umma da su shigo a dama da su, kuma inda suka ga gyara su yi gyara, ba laifi bane. Inda suka ga an yi daidai su ƙarfafa gwiwa akan wannan daidai, domin cikin bayananka ka ce manzan Allah wa shawaru fil amr, in aka bashi zai iya yin komai shi kadai ya ishi duniya, amma sai Allah ya zagaye shi da Sayyidina Abubakar. A lokacin akwai lokacin da ya hana wani abu, abin da ya shafi dabino, in na tuna. To lokacin da suka zo sai ke cewa bana na gaba ai dabino, su sai suka ce ya Rasulullah, ai kun ci abu yin abu kaza. Ya ce a'a, kun yi ne sanin sha'anin duniya.
Gaskiya ne.
Kaga kenan fasihi ne mai ɗaukar shawara, ko da yana bisa ra'ayin shi zai iya sabka daga ra'ayin shi koma kan ra'ayin abokan shawara. Sannan wata rana lokacin da abin nan ya faru a Madina, da ya shigo rai ɓaci take ce mashi ya Rasulullahi, ya aka yi nagaran ku ɓaci kaza? Ka ce yanzu kamar ni zan ce sahabbai su yi abu kaza, su ce ya Rasulullahi, ai ba hushi za ku yi ba, a fita waje a ce kowa kawai a fita waje a zauna a fara aski. Sai aka ta rubuwa ga sai na Rasulullahi sannan aski kaza. Kaga irin wa'annan duk shawarwari ne. Menene kiran ka ga al'umma Bakori game da abin da ya shafi tsara wannan tsari na maulidi, tunda kun ce ƙungiya ce ga mamma, kenan an ba da buɗaɗɗiyar dama ga kowa, babba da yaro, maza da mata, kowa zai iya zuwa ya ba da shawarar shi, ni abu kaza nake gani ya kamata a yi. Kamar yanzu misali an gama taro yau, to duk wanda ya ga kuskure a yau kila zai iya kawowa a rubuce, wuri kaza an yi kuskure kaza, kuma muna yaba muku kan abu kaza da kuka yi, an ƙara muku gwiwa can, ƙarfin gwiwa can ɓangaren nan, kuma ɓangaren an ƙara haska muku. Wani kira gare ka ga al'umman ƙaramar hukumar Bakori da ake gudanar da wannan taro na
Alhamdulillahi, mutanen ƙaramar hukumar Bakori masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai suna ba mu haɗin kai akan wannan tafiya. Amma kamar yadda akramakallah ya ce, lallai ana buƙatar ƙara ƙaimi na musamman matasa da masu hannu da shuni na wannan gari mai albarka, domin gaskiya hidimar da muke so mu yi, Allah ya sani, ƙarƙashin wannan tafiya muna da programs da yawa, amma kusan dai yanzu guda uku muke gabatarwa: ciyar da marayu, ziyarta asibiti, tufatantar da su da sauransu, sai wannan maulidi. To amma akwai tsare-tsaren da muke so a ƙarƙashin wannan ƙungiya, kamar ɓangaren karatuttuka da kuma ƙara dasa soyayyar annabin a zukatan bayi. To lallai muna buƙatar kowa ya shigo a yi wannan aiki. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama na kowa ne. Ba mu ce mun takaita ta ga kawai ma wai 'yan ɗariƙa ba, a duk wani masoyin manzon Allah mun kira shi ya zo wannan abu, tunda tallafin mu in za mu bayar ba mu ware ɗariƙa ko izala, kowa muke ba wannan abun, saboda me? Muna kalmar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wancan bayan naka na masallaci wa tasamu bi hablillahi jami'an, in dai la ilaha illallah wannan ta haɗa mu, to muna
in dai ta haɗa mu, to mu nan muke. Haka yan uwa a shigo, domin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidimarsa ya ishe mu a ce Allah da kansa yake masa hidima.
Haka.
Ƙarshe kenan. Allah ya ce mai sallah baya sallah, ya ce mai azumi amma baya yi. Amma hidimar Annabi sai muka ji shi da kanshi ya fara sannan ya jawo mu, inda yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Salati aiki ne, kuma har yanzu Allah yana wannan aikin.
Har yanzu yana yi.
To saboda aikin Allah sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba ma a ce muslimuna ba, sai aka ce ya ku waɗanda kuka imani.
Wanda babu ciki an ware shi.
An ware shi ma saboda a tsarkake aikin. To kenan nan Allah yana nuna mana aikin Annabi Muhammadu na kowa da kowa ne. To da haka ƴan uwa, ku zo mu yi wannan aiki domin mu ga me za mu tanadar wa goben mu. Domin kamar yadda na faɗa, duk wani abu da kai wa manzon Allah yana bin ka bashi. Duk wata hidima da muke wa Annabi Muhammadu, wallahi tuba muke. Dan ni kullum ina faɗar wannan magana cewa ni yanzu idan na je lahira, wataƙila Allah wuta zai jefa ni, domin ban taɓa yin wani abu na wani alkhairi ban sadaukar da shi hadiya ga Annabi ba. Ko me na rayuwata na ce a bawa Annabi Muhammadu saboda haƙƙinsa da yake a kanmu. Zaka yan uwa, lallai mu shigo mu wannan aiki, kuma Allah ya ƙara mana sabati, ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu.
Amin. Saboda to shikenan, ni ma in ce sabanna ala hubbi rasulillahi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ne, Allah ya saka alkhairi.
Karama kallah, mun afuwa. A ƙarshe, Jamilu Baushe suna na, dan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani ga mu a cikin wannan gari mai albarka na Bakori. An ce wai manta halacci sai dan banza. A ƙarshe, me zaka ce mai girma ciyaman na Bakori? Dan naje na lasa, na je ya kawo wata kuntume mai kuma hadiya a cikin wannan hidima ta Sayyidina Rasulullahi, kuma na san masoyi ne ba daga baya ba.
Gaskiya, alhamdulillah.
Dan ni dai ina fatan mashi falle biyu, ban sani ba kai wurinka ko ɗaya ce ko biyun ce, a karam kallah.
An akaram kallah, duk wanda ya shigo hidima Annabi, to mu ya zama Gaskiya ne, duk abin da Allah ya kaddara mashi zai yi yayi.
Ana falle dubu yayi falle dubu.
Mu za mu tashi da addu'a saboda wanda ya damu da hidiman mu, to za mu damu da shi.
Gaskiya ne.
Man khadamna qaddamna, wanda ya mana hidima Annabi dama ya faɗa za su isar mishi. To dan haka ko mun faɗa ko mun faɗa ba, Allah ya san yadda zai da hidimar ciyama. Abu Lahab an faɗa mana yan tabawa yayi baiwa, amma sai ga shi hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari yana samun sauƙi.
Yana samun subsidy.
To bare kuma a ce mai imani kuma masoyi. Da haka gaskiya mai girma ciyama, mun gode. Duk wata hidima da zamu yana bada gudunmawarsa daidai gwargwado ba tare da mun roƙa ba. Kamar da na faɗa, gamayyar ƙungiyoyi ba ma roƙon kowa wani abu, muna tsayawa abin da Allah ya hore mana mu. Sai dai ƴan uwa waɗanda suke so samu albarkan manzon Allah suna shigowa. To lallai ciyaman ya shigo, ya ba mu gudunmawa dukkan wani abu da muke buƙata, in tsaro ne, in ma abubuwan da za a ɗan yi hidima, gaskiya ya yi iya ƙoƙarinsa. Kuma ko yanzu ɗin nan bayan an tashi, wakilinsa na ga ya tura mashi, ya nuna mu, ya ce gashi ya tura mashi taron mu, kuma ya ce alhamdulillahi ya ji daɗin wannan taro. Haka muna fatan ba ma ciyaman ba, dukkan wani wanda yake ba da gudunmawarsa a wannan taro, Allah ya saka masa da abinda yake saka ma wanda ya kyautata ya girmama hidimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi
To akram kallahu, muna godiya. Allah ya sa mu a cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, sai wani lokaci in mun sake neman ka insha Allah.
Mun gode insha Allah.
Ni'imarsa ya ba mu ikon ganin wannan rana mai albarka, ranar da muke taruwa a wannan masallaci mai albarka domin nuna farin cikin mu da samuwar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan Allah dan saurara, dan Allah dan saurara, dan Allah masu rabon nan, saboda Annabi ayi haƙuri. A da farko muna ƙara nuna godiyanmu keɓantacciya ga Sayyidina Abdullahi, mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Godiya ta biyu muna miƙa ta ga uwar mu'minai Sayyidatuna Amina alaiha salatu wassalam, wanda sanadinta wannan alkhairi ya zo mana. Abu na uku, godiya ta uku, muna godiya ga shehunanmu da malamanmu waɗanda suka ɗora mu akan wannan turba ta alkhairi, turba ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A godiya ta gaba muna yin ta ga shugabanni waɗanda suke ba mu haɗin kai wurin wannan taro mai albarka. Godiya ta gaba muna yin ta ga 'yan uwanmu matasa maza da mata waɗanda suke zuwa mu haɗu mu wannan aikin alkhairi baki ɗaya. Ita dai wannan ƙungiya da ake gani, gamayyar zawiyoyi da ƙungiyoyin Tijjaniya, ƙungiya ce wadda kullum ƙofar ta a buɗe take, kuma ba ta da wani aiki, ba ta da wata manufa da ta wuce abubuwa guda biyu. Na farko, haɗin kai. Abu na biyu kuma, muhimmanta hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba mu da wani hadafi ba wanda ya wuce wannan. Wannan kan mun dogara da ayan nan ta Alqur'ani inda Allah yake faɗin cewa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sannan mun dogara da aya Alqur'ani wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu Tadhhabu rihukum. Mun dogara akan wannan ayoyi, sannan mun dogara da baitin nan na Maulana Shehu Ibrahim inda yake cewa arumu ridallahi li nusrati dinihi wa ubrizu lil jadid mithala. To muna akan wannan kudurori akan shi tafiya. To yan uwa masu albarka, akwai abubuwan da suke faruwa. Abubuwan da suke faruwa ba muna zargin masu aikata su ba ne, a'a, muna maimaitawa ne domin kila suna manta irin abin da muke faɗa. Ƙungiyar nan ba tawa bace, ba ta wani gida bace. Duk abin da aka ce na manzon Allah ne, to na kowa ne. Don haka kowa yana da haƙƙi akan wannan abu. Zamowa ta ɗan ƙungiya baya nufin dole abin da na ga dama zan yi. Yasa muke ba da shela ga sarkin zakirai nan, mun ba da shela tun kusan kafin wata sati 2 kafin wannan taro. Duk wanda yake da wata shawara ko kuma wani abu ya zo, za mu zauna. Wurin zaman nan sai ka kawo. Akwai mu 'yan adam ne, muna da ajizanci. Duk abin da ake gani mun yi, ba za mu iya yi 100% ba. Wanda yake insanul kamil Annabi Muhammadu ne. To dan Allah muna so yan uwa su riƙa mana wannan kusurin. Duk abin da muka yi ba daidai ba, muna ba da ƙofa. In za mu yi wannan taron, za mu sanar a masallaci, za mu buga takardu, kowace zawiya sai an kai, za mu yi share a platform na wannan taron domin me? A zo a haɗu gaba ɗaya a ciyar da taron gaba. Wannan taron kakannin kakanninmu suka fara, iyayenmu suka zo suka yi, har ya zo kanmu, yayyanmu masu yi, mu wata rana za mu bar shi. To don haka taro ne na kowa ba na wani ba. To yan uwa, don Allah duk wanda yake da wata shawara, ba san da muka ga lapses din namu ba za a yi magana, a'a, sanda muke so a zo a tare ɗin nan lokacin ya kamata ku zo mu zauna, sai ku ba da shawara, ku ce shekarar da ta wuce kun yi abu kaza da kaza bai kamata ba, to wannan shekara a gyara. To amma yau an yi abu kuma yau ake so a gyara, ba zai yi ba. Sannan ina roƙon yan uwa a ƙara mana uzuri dan Allah. Ina gani abubuwan nan da muka yi, a dinga ƙoƙarin hango wani alkhairu, ba kullum wannan matsalar tamu za a dinga kallo ba. Sannan mun ƙananu, duk abin da muka yi za a zo kai tsaye a takin namu a ce ba mi daidai ba, amma sai muga kuma wasu suna irin abin da mu ake zuwa ana zargin mu, amma su sai mu kawai an ƙyale a yi shiru. To me yasa? Sannan muna ƙara nuna godiyarmu ga manyan mu, shugabanninmu waɗanda suke ba mu gudunmawa. Shi ma wanda ya zama matsala, da ba ma faɗin komai dangane da gudunmawa, amma shi ma ya zama matsala. Saboda mu gamayya muna ƙara maimaitawa, ba mu taɓa zuwa wurin wani mu nemi wani abu. Duk hidimarmu muna yin ta saboda Allah da manzon Allah da abin da Allah ya ba mu. Duk wanda ya kawo wani abu, ya kawo ne domin neman albarkan manzon Allah. Wannan ko Annabi bayan shi yake biyan ko ne kai mishi. Dan haka ba mu zuwa wurin wani neman wani abu. Duk wanda ya kawo wani abu, wannan kan shewawa kuma zai samu matsayi a wurin Allah da manzon Allah. Wa kullu man jada bi shay bi mawlidil muktari ay karamatan lil khairi ay fa innahu kaman wali, inji Maulana Shehu Ibrahim. Da haka ƴan uwa masu taimako, muna miƙa jinjina ta musamman ga ciyaman, ya ba mu hadiya ta wannan maulidi 100,000, Allah ya saka mashi da alkhairi. A ɗan takara Baba Bello shi ma ya koma da saƙon 100,000, Allah ya saka mashi da alkhairi. Irin su Alhaji Ibrahim, duk shekara suna yi mana abinci, irin su Alhaji Jamilu da sauran ƴan uwa waɗanda sunayensu ba za su iya kamuwa ba, amma Allah ya san su, manzon Allah ya san su. Daga cikin ƴan uwa da suke kawo abubuwa, muna roƙo, idan ka yi wannan abun saboda Allah da Annabi ne, muna da kwamiti na raba waɗannan abubuwa, saboda wa'alamu anna fikum rasulullah, wurin nan Annabi yana tare da mu. Ko mu da za mu raba abinci, sai da muka nemi shawarar shugabanninmu, saboda me? Mu girmama zaman Annabi, zaman girmama haihuwar manzon Allah ake. Sannan abubuwan nan live ake yanzu, duk irin abubuwan nan da ake ana gani a sama. Yanzu kamar abokina Malam Anas yana Madina, amma yana bibiyar mu wannan abin da ake. To yanzu a zo a ga muna rigimar abinci ko kuma wani abu na duniya a wannan wurin, bai kamata ba. Don haka ƴan uwa, ba muna raina abin da aka yi ba ne, ba muna rainawa ba ne, ba muna rainawa ba ne, amma dan Annabi, dan Annabi, dan girman manzon Allah, duk wani wanda yake so yayi wani abu a wurin nan, mu ba mu ce dole sai an kawo mana ba, amma a yi ƙoƙari a ji wani tsari muka yi. Sanda za mu tafiyar da tsarin namu, shi ma sai ya zo ya nashi. To amma abin yana rabuwa biyu. Da haka muna godiya ga dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawoyinsu a wannan taro mai albarka, tun daga kan shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, mahalarta a wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. A wannan takarda a gurguje da ake gani, mawarif ne da muke shiryawa na masu wannan shekarar. Taken shi shine a ranakun farin jakada shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ana yin shi ne a masallaci ɗaya, amma yanzu mun rarraba shi a masallaci baki ɗaya wanda Allah ya sa za a yi a wurin. Da haka kowane masallaci wanda ya ji sunan shi, dan Allah muna neman wakilai. Akwai masallacin Ƙofar Fada, akwai masallacin Zawiya Karuku, akwai masallacin Juma'a na Alhaji Tukur Kashi, akwai masallacin Alhaji Idi Mai Goro, akwai masallacin Bypass Juma'a, akwai masallacin Alhaji Labaran, akwai masallacin gidan Manaɗa, akwai masallacin oke na babban masallaci nan za a yi a taro na gaba. Da haka duk wanda ya ji masallacin su ana muna neman wakili domin a bashi takarda ya isar da wannan sako ga masallatan. Da haka yan uwa, kar a duba mu masu kuskure ne, duk abin da muka yi a duba girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana jawo hankalin mu sako na ƙarshe, shi dai wannan taro ba wani abu yake nuna mana ba mu zo mu taro mu watsi, a'a, yana tuna mana da wata rahamar Allah, shi ne Annabi Muhammadu, wanda ya zo a matsayin maraya amma ya maida wa duniya kowa ya zama mai gata, wanda ya zo a matsayin iri in iri na ne mara shi amma ya wadata kowa. To yan uwa, kowa ya ga ta wace hanya zai isar da wannan rahamar ta manzon Allah. Sannan yan uwa, kada mu shiga wannan watan da wata niyya ta cutata ma wani ko kuntata ma wani, a'a, mu shiga da niyyar kyautata ma halitta baki ɗaya. Don haka saƙon da nake so in isar dai shine, duk wanda ya mana wani abu, mu duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu yafe mishi. Ƴan uwana waɗanda wani bawan Allah ya ci bashin su, idan suna da halin yafe wannan abu, su duba girman manzon Allah su yafe mishi wannan abu. Idan kuma babu hali, su rage wani abu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan wannan shekarar mun ɗauki wani ɗabi'a guda ɗaya da muke so mu canza. Duk shekara za mu rinka ɗaukar ɗabi'a ɗaya. Ɗabi'a ɗaya da muka ɗauka wannan shekarar ita ce hasada. Albarkan manzon Allah, wannan shekarar duk yadda za a yi za mu yaƙi hasada, saboda ɗabi'a ce wanda manzon Allah ya hana kuma ya ce tana cikin kyawawan ayyuka. Da haka duk wanda yake wannan wurin ya yi ƙoƙarin wannan rayuwar ya yaƙi hasada a zuciyar shi. Kafin wata shekara za mu rinka ɗaukar ɗabi'un manzon Allah ɗaya bayan ɗaya muna ɗaukakawa, muna ɗaukakawa. Allah ya saka ma iyayenmu shugabanni masu albarka da suka shirya wannan maulidi. Abubuwan da suka faru kan canje-canjen maulidi, ba mu da wasu jagorori da suka wuce wannan iyayen namu. Wallahi duk abin da za mu yi sai abin da suka ce. To don haka